بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. باب فضل مكة وبنيانها. Wannan babin zai bayani akan daraja ta Makka da kuma ainihin Ka'aba. Abinda ake cewa alfadlu, ta duk inda ka juya shi, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dangana wa kansa cewa remote control ɗinsa yana hannunsa, daidai da yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa qul innal fadla biyadillahi yu'tihi man yasha. Fadala a hannun Ubangiji take, ba wai dan Ubangiji yana da hannu ba, ko kuma hannunsa in yana da shi ba irin namu ba ne. Wannan shi yasa malamai na aƙida ta Maturidi da Ash'ari suka ce duk abin da zai kawo wahami to a yi masa tawili. Ma'anar wannan, Allah ya kawo mana kullum, kamar yadda nake tuna mana cewa Allah yana zo mana da abubuwa waɗanda za su bayyana mana wasu abubuwa na addini, mu fi fahimtar su ko mu iya fahimtar su yadda ya kamata. Yanzu kaga remote control, ai kaga ba hannu ba ne, amma kuma shi ke sarrafa komai. Aha, to wannan wani ƙaramin misali ne na cewa qul innal fadla biyadillahi yu'tihi man yasha. Kamar misalin mutumin da yake da remote control, ba sai ya sa hannu a cikin talabijin kana zai juya ta yadda yake so ba. To haka nan Ubangiji, abin da ya shafi fadala, ba wai sai ya je wajen inda yake son fadalar ta zama ba kana za ta zama ba. Maganar ta fito? Abinda su malamai suke cewa fadala, suna cewa alfadlu huwa i'ta'u shay'i bi ghairi iwadin. Abinda ake cewa fadala shine a ba da abu ba tare da wato wani abu aka yi ba. Zan maimaita wannan magana, Malam Abdulkadir. Abinda ake cewa fadala huwa i'ta'u shay'i, a baka abu bi gairi iwadin, ba dan ka ba da abin da ya daidai da shi ba. Kamar yadda misali nake ba da misali da cewa mutum ne yake da aboki, abokin nan sai ya zama shugaban ƙasa. Ana nan sai mitin ya haɗa shugaban ƙasa da wani daga cikin 'yan classmate ɗinsu. Yana ƙyalle ido ya gan shi, ya ce, sai ya gaya wa sakataren cewa da Allah wancan mai kara kaya iri kaza iri kaza, in an tashi a kawo man shi. Da ya zo suka shiga suka tafa suka tafa, ya ce wani kana duniya ne? Ce ranka dai muna nan ai. Ya ce ina wane, ina wane? Ya ce duk suna nan. Ya ce ina wane? Ya ce yana nan. Ya ce to da Allah baka da wayarsa? Ya ce ina da wayarsa. Ya ba shi wayarsa. Da ya ba shi wayarsa sai suka abin nan, da suka tafa, sai yake cewa da shi ina wayarwa ne? Sai ya ce ga wayarwa ne. Sai ya kira shi, kai wane kana nan da rashin kirkin naka da rashin zumunci, da Allah wa ke magana? Ke shugaban ƙasa ne. Ya ce a ranka ya ranka ya ce ana ta neman ka an rasa inda za a same ka. Ya ce a ranka ya muna to ina jiran ka Ka zo lokaci kaza. Amma in dai ba irin ruwan nan taka tana nan tare da kai ba, ka siyo man goriba ta ₦5. Maganan ta fito? Da ya tashi tafiya sai goriba ta ₦5. Sai ya je ya samu shugaban ƙasa, aka gana kwana ɗaya, biyu, uku, ya ce, to ranka ya ni fa zan koma gida. Ya wani za a koma? Ce to shikenan. Kawai sai ya kawo a ya sunansa, sai ya kawo katan, sai ya bashi, ya ce wannan miliyan 50 ne, a je a ɗan sha ruwa. To yaya in aka auna goriban ₦5 da miliyan 50, ya yi wani abu? Ya yi kyau. To yanzu zan faɗa akan cewa bayani akan fadalan Makka. Makka yadda kowane gari yake haka take, ba wani garin da tafi. Allah ne ya ba ta fadala, sai ta zama wannan fadalar da Allah ya mata sai ta zamanto ta fi sauran garuruwa. Yadda rana take fitowa a Makka haka take fitowa a kowane gari, yadda dare yake zuwa a kowane gari haka yake zuwa a Makka. To amma Allah ne ya ga dama ya ba Makka wannan darajar. Gaya ma abin da Makka ta yi wanda ta yi sauran garuruwa, wanda sauran garuruwa suka kasa yi wa Allah haka, balantana su samu wannan darajar. Maganar ta fito? To abin da malam zai bayani, wannan sunan shi somin taɓi akan abin da ke topic ɗin, a fadalar Makka da kuma gine-ginenta, ma'ana da ginin Ka'aba. Kowane daga cikin wannan yana da tasa fadala. Magana ta ɗaya kenan da malam zai yi. Wa qaulihi ta'ala, da faɗar Allah maɗaukakin sarki da yake cewa wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla wa ahidna ila Ibrahima wa Isma'ila an tahhira baitiya lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i sujud. Ina Alhaji Hassan, wannan abin da tana yi ko tana yi? Tana yi wannan?
Sai shi ne mai yi wannan ko?
A'a, tambaya ne, tana yi?
A ba ta yi, ba ta yi wannan.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa idh ja'alna al-baita, ka tuna yayin da muka sanya albaita, wato Ka'aba, masabatan linnasi, waje ne masaba. Maganan ta fito? Masabatan linnasi, waje ne masaba, ma'ana waje ne da mutane suka saba suna zuwa. Kuma ka san idan mutum ya saba yin abu, Laraba suna cewa wai azizun alaiha tarku ma ta ta'awwadu. Ran ɗan adam abin da ta saba to yana da wahala ta daina. Amma abin da ake cewa masabatan, wajen da ba yadda za ka yi, in ka je sai ka dawo, in ka je sai ka dawo, ba ka ƙosawa da zuwa ka dawo. Wannan shine masabatan. Zan ba da wani misali. Yanzu misali, mutum da ɗakinsa zai gaji da shiga, zai gaji da fita? To haka Ka'aba take. Idan za ka yi zuwa 100 Ka'aba, in aka ce da kai za a je Makka, da kai za a je, za ka ce eh, zan abin nan. Haka kawai kai ma karin kanka za ka ji cewa eh, lalle Ka'aba, to lalle sai ka je ka yi aikin haji. Kai da kanka in an ƙyale ka za ka ce to lalle sai ka je ka yi aikin haji. To wannan shine darajar Makka, fadalan Makka ta ɗaya. Wa iz ja'alna al-baita masabatan, ka tuna yayin da muka sa Makka waje ne da ba a gajiya zuwansa.
Ina so idan ba za ka san wannan ba, sai ka kwatanta sauran garuruwa da kake zuwa da Makka. Ma'ana kana zuwa Ingila, kana zuwa America, kana zuwa China, kana zuwa, kana zuwa, kana zuwa. Amma da za ka auna su da zuwa Makka, za ka ga ba za ka iya kwatanta su ba. Zuwa Makka, wanda ya saba zuwa Makka idan lokacin ya yi, to in bai da hali duk cikin rashin jin daɗi yake. Idan ko yana da hali, to bai san lokacin da kamar mintsinarsu za a yi ba, kawai sai dai ya je ya biya, ya ce zai tafi Makka. Idan lokacin umran nan ya yi, wanda ya saba haka, in lokacin maulidi ne haka, in lokacin aikin haji ne haka, to in ban da Makka ba garin da yake haka. To wannan shine abu na ɗaya. Ka tuna izza alnal baita, yayin da muka sanya Ka'aba masabatan linnasi, guri ne masabar zuwan mutane wanda ba sa iya barin zuwansa. Wa amnan, wannan abu ne na biyu. Kuma muka sanya Ka'aba ta zamanto amnan, guri ne na aminci, guri ne na aminci. A gurin aminci za ka ce wato Allah ya ba da wani misali wanda yake son mutane ko musamman Larabawa su yi la'akari da wannan maganar. Da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa awalam yarau anna ja'alna lahum haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim afa bil batil yu'minun wa bi ni'mati llahi yakfurun. Yace yanzu su kafirai na Makka ba sa ganin mun sanya masu harami, ma'ana Ka'aba, aminan guri ne da ya sa tilas ana so ba a so a ƙyale su zauna lafiya. Haraman aminan, mun sa masu ɗakinmu wanda ɗakin nan namu shi yasa gurin ya zamanto amintacce. Amma su duba gefen su mana, wa yutakhaffafu nasu min hawlihim, gefen su ga yanan ana ta kai wa mutane hari gabas da yamma, kudu da arewa, amma su suna zaune lafiya. Afa bil batil yu'minun, yanzu zancen banza shine za su ba da gaskiya da shi, Lata da Uzza da Manata da sauran zantattukan banza. Wa bi ni'matillahi yakfurun, kuma ni'imar Ubangiji wacce ya zo masu da ita addinin Musulunci su butulce wa Allah su kama zancen banza. To kaga wannan shine wa amnan, aminci. Kuma har ila yau Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya wa kafirai akan wannan ni'imar, ya ce li ila fi Quraish ila fihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sabawa saboda sabawar Quraishawa tafiye-tafiyen da suke yi na kasuwanci a zamanin bazara da kuma zamanin sanyi, su auna mana wannan abin, su bauta wa Ubangijin wannan ɗaki Ka'aba, wanda a ta'amahum min ju'in, wanda ya amintar da su gabarin yunwa, wa amanahum, kuma ya amintar da su min khawfin, daga a kawo masu hari. Ai suna ganin garuruwan mutane ana ta kai masu hari, amma su ba a kawo musu hari. To kaga wannan duka yana daga cikin wa amnan, wa idh ja'alna al-baita masabatan lin-nasi wa amna. Sai magana ta gaba, na Malam Abdulkadir, na ban ji ba. Ban ji ba. O Malam Abdulkadir, ban gane ba. Baka gane karatun ba?
O inda aka tashi? A'a, babu fadli makkata wa bunyaniha. A nan ne za a nan ne babin muke. Me? A'a, a'a, ban gane ba. A'a, ba shi ba ne, Malam Abdulkadir, ina za a tashi? Na? A wani babe ne, baban mene ne? A'a. To, ya aka yi na, me ya ɗauke ni ne na, shi yasa nakan tambaya ina ne za a tashi. Wanne? To, ai babu dukhul makkata naharan. Na'am, cikinsa ne? Malam Alƙazi an kyauta wallahi, saboda ni wani abu ne ya ɗauke ni can kila ya yi daidai ba, ya yi daidai, yanzu za mu tafi in Allah ya da. Babu man ahalla fi zamanin nabi sallallahu alaihi wa sallama ka ihlalin nabi sallallahu alaihi wa sallama. قاله ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم. Babu wannan babin zai bayani akan man ahalla, wanda yayi harama fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallama, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ihlalin nabi, kamar abin da annabi ya harama da shi. Qalahu Ibnu Umar, sai dai Abdullahi dan Umar ya ce an yi wannan. To kuma ina son za mu ga cewa Sayyidi Ali, wanda shine wanda za mu iya tunawa cewa ya zo daga Yaman, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi ya ce yaya Ali, da me kai harama? Yace abin da annabi ya harama da shi nai. To wannan malamai suka ce a iya ai haka, abin da wane yayi harama da shi da shi ne harama. Aka ce ya halitta. Saboda haka ya rage ka tambayi mai yayi harama da shi kuma ka lizimtu da wannan abun. Yawwa. حدثنا المكي بن إبراهيم عن ابن جريج قال عطاء قال جابر رضي الله عنه أمر النبي صلى الله عليه وسلم عليا رضي الله عنه أن يقيم على إحرامه وذكر قول سراقة. حدثنا المكي، مكي أذن تدمو أن إبراهيم عن ابن جريج، يا كرو ابن جريج، قال عطاء، عطاء يتي قال جابر، جابر ياتي الله قال masa yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci Sayyidi Ali an yuqima ala ihramihi, tunda ya yi harama da abin da annabi ya yi harama da shi, to shi ma sai ya lizimtu da abin da annabi ya lizimtu da shi na zama da haraminsa, ba zai cire ba sai idan an dawo an yi jifar jamara ta Aƙaba. حدثنا الحسن بن علي الخلال الهذلي حدثنا عبد الصمد حدثنا سليم ابن حيان قال سمعت مروان الأصفر عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قدم علي رضي الله عنه على النبي صلى الله عليه وسلم من اليمن فقال بما أهللت؟ قال بما أهل به النبي صلى الله عليه وسلم. قال لولا أن معي الهدي لأحللت. وزاد محمد بن بكر عن ابن جريج قال له النبي صلى الله عليه وسلم ذاكره بما أهللت يا علي؟
قال: بما أهل به النبي صلى الله عليه وسلم. قال: فأهدي وامكث حراما كما أنت. حدثنا الحسن بن علي، حسن بن علي يا زنتدمو الخلال الهذلي. حدثنا عبد الصمد، عبد الصمد يا زنتدمو. حدثنا سليم، سليم يا زنتدمو دان حبا حيان. قال يتي: سمعت مروان الأصفر، ناجي مروان الأصفر، عن أنس، يا كربو daga Anas dan Maliki, dan Malik, Allah ya kara masa yadda. قال ya ce: قدم علي، سيدي علي كرم الله وجهه يازو على النبي صلى الله عليه وسلم، wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, min al-Yaman, ya fito daga Yaman inda annabi ya tura shi. Fa qala: bima ahlalta? Sayyidi Ali, da me kai harama aikin haji? Qala: bima ahalla bihi annabi sallallahu alaihi wasallama, na yi harama da abin da annabi ya harama da shi. Fa qala, sai ce: laula anna ma'iya lahadiyu la ahlaltu, wallahi ni ma ba dan ina da hadiya hadaya ba, ba dan na taho da hadaya ta ba an mata takalidi, ni ma da na cire kayana na yi umra, na yi tamattu'i. Wannan kamar yadda ya gabata a jiya, saboda shi tamattu'i ya fi sauƙi a wajen Alhaji. Kuma alhamdulillahi, abin da annabi yake so ya wakana shi ya wakana. Imamu na Shafi'i shi a fahimtarsa tamattu'i ya fi lada, shi kuma Imamu na Maliki yana ganin al-ifrad ya fi lada. To amma saboda duba da ire-iren waɗannan hadisai da ake magana da su, waɗanda manzo Allah yake tausaya wa al'ummarsa cewa shi ma ba dan ya zo da hadiya ba, hadaya ba, to da ya haƙura ya yi umra kamar yadda sauran 'yan uwa suka yi. To yanzu za ga cewa umran nan tamattu'i ya fi yawa a dukkan alhazan duniya, an fi yin tamattu'i saboda ya fi sauƙi. A sai wanne? A ƙala bima a halla bi wa zada Muhammad ibn Bakr, Muhammad dan Bakar ya ƙara an Ibn Jarir, ya karɓo daga Ibn Jarir. Qala lahu nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya gaya masa: bima ahlalta ya Aliyu, bima ahlalta ya Aliyu, Ali da me kai harama? Qala: bima ahalla bihi nabi sallallahu alaihi wasallama, abin da annabi ya harama da shi da shi na yi. Qala: fa ahadi, ya ce to ka tanadi abin da zaka bayar na hadaya, wamkus, ka zauna, haraman, kana da kayanka na harami, kana bin dokar wanda ya sa kayan harami, kama anta, kamar yadda kake ɗin nan. حدثنا محمد بن يوسف حدثنا سفيان عن قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب عن أبي موسى رضي الله عنه قال: بعثني النبي صلى الله عليه وسلم إلى قوم باليمن، فجئت وهو بالبطحاء، فقال: بما أهللت؟ قلت: أهللت كإهلال النبي صلى الله عليه وسلم. قال: هل معك من هدي؟ قلت: لا. فأمرني فطفت بالبيت وبالصفا والمروة، ثم أمرني فأحللت، فأتيت امرأة من قومي فمشطتني أو غسلت رأسي. فقدم عمر رضي الله عنه فقال: إن نأخذ بكتاب الله فإنه يأمرنا بالتمام. قال الله تعالى: وأتموا الحج والعمرة لله. وإن نأخذ بسنة النبي صلى الله عليه وسلم فإنه لم يحل حتى نحر الهدي. حدثنا محمد بن يوسف، محمد بن يوسف يا زن تدمو. حدثنا سفيان، سفيان يا زن تدمو، عن قيس بن مسلم، يا كربو daga قيس بن مسلم، عن طارق، يا كربو daga طارق ابن شهاب، عن أبي موسى، يا كربو daga أبي موسى Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce, ba asanin nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya aike ni ila qaumin, zuwa wasu mutane, bil Yaman, a Yaman. Faji'tu, sai na zo, huwa bil Batha, yana Makka. Fa qala, sai ya ce, bima ahlalta? Ali, da mi kai harama? Qultu, sai na ce, ahlaltu ka ihlalin nabi, na yi harama da abin da annabi ya harama da shi. To wannan magana wato tana nuna mana ƙauna da biyayya da kuma wato miƙa kai na gaba ɗaya wanda sai dai Ali, Allah ya ƙara masa girma, ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun samu training na ganin girman annabi da kuma sanin darajarsa. Duk mutumin da bai samu kyakkyawan training na ganin girman annabi ba, babu fata yadda za a yi ga girmansa yadda ya kamata. Shi abin da mutane wasu suke da tunani, ai mu abin da ya sa ba ma so ana taiba wa annabi, ai shi ma annabin ya ce la ne kama atsaratin nasara Isa ibn Maryam, ko kuma la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta. Wa'annan zantuttuka ne da suke buƙatar bayani daga wa'anda suka san su. Kada ku kururuta ni kamar yadda nasaranawa suka kururuta annabi Isa ɗan Maryam. Wannan abu a fili yake, nasaranawa sun nuna soyayya ga annabi Isa, amma soyayyar da suka nuna masa ta wuce iyaka. Mu kuma a musulunci soyayya da ƙiyayya tana da boda. Ahbib habibaka haunan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma, wabghid baghidaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Wannan ita ce ƙa'ida ta soyayya a musulunci. To su sun so shi, sun ce shi Allah ne. Abu yayi? Bai yi ba. Wasu suka ce a ɗan Allah ne. An tauye Allah. Domin kullum kamar yadda malamai suke cewa, dangana wa Allah ɗa, dangana wa Allah tawaya ne da rashin adalci. Ba birgewa ba ne ka dangana wa Allah ɗa, ka dangana masa tawaya da gajiyawa. Saboda mutum yana son ya samu ɗa ne, ran da yake aikin kirki in ya gaza, ɗan nasu ya ci gaba da yi. In misali, to kaga Allah akwai ran da Allah zai gaza? Ai kaga gajiyawa mustahili ce ga Allah. To sannan kuma ai kaga ba za a ce mutum ya taɓa daidaita ɗansa da wani ba. Wannan ai kaga duka magana ce tan aka danganta wa Allah ɗa, an danganta masa wa'annan ababen. Sannan kuma akwai wani abun ma da manzo Allah yake cewa al-auladu mabkhalatun majbanatun. Haka manzo Allah yake cewa ‘ya'ya sukan sa tsoro, sukan sa rowa. Da mutum ya motsa sai ce to ai yaran nan, da mutum ya motsa sai ce yaran nan, mai koda dai zan mutu me za a ban masu? To ka gani, al'auladu mabkhalatun majbanatun. To kaga idan ka ce Allah yana da, ka fa tattara wa'annan tarkacen duk ka tura masa, to Allah zai ji tsoro? Allah zai zama marwaci? To kaga duk wa'annan in aka danganta wa Allah ɗa, to an danganta masa wa'annan matsalolin guda uku. To shi abin da ya sa manzo Allah ya ce la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, kada ku fifita da Yunus dan Matta. Yunus dan Matta ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yana kifi ne ya haɗe shi, yana cikin cikin kifi, yana cikin ruwa, ƙarƙashin ruwa, ya faɗi wannan kalmar. Allah tabaraka Allah ya kira manzon Allah yayi Isra'i da Miraji da shi. Can Allah ne, nan ma Allah ne. Ba za a ce Allah yana sama baya ƙasa ba.
Ba za a ce yana ƙasa baya sama ba, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce huwa alladhi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah. Shine ubangijin da yake saman sama shine ilahu, ƙasan ƙasa ma shine ilahu. To kaga kenan idan aka ce manzon Allah ai shi ga inda aka gana da shi, Annabi Yunus ga inda aka gana da shi, saboda haka annabi ya fi annabi Yunusa. To manzon Allah ya ce to kada ku yi wannan. Sahabbai kamar yadda na faɗa, wannan abin da Sayyidi Ali yayi ya sha training ne, ma'ana ya sha training a wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu. Idan ba a manta ba, da aka zo sulhul Hudaybiya, me ya faru? Ai kaga da Suhailu ya zo ya ce to Muhammadu, na zo ne duk abin da muka yarjejeniya da kai to Qurayshawa sun amince da shi. Ya ce to Suhailu, ya ce Muhammadu, mun yadda in kana son zaman lafiya da mu bana ba umra, mun soke umrarka bana. Ya ce gani bakin gari, suka ce ƙwarai kuwa, ai garinmu ne ba garinku ba ne. Ya ce na haƙura, ba zan yi umra ba bana. Suka ce to ɗaya, tun da ka yarda da wannan Muhammadu, mun yadda mu aje yaƙi da mu da kai shekara 10 a yi zaman lafiya. Ya ce na yadda. Suhailu ya ce to tun da ka amince da wannan, to mun yadda addininka a constitution ɗinmu addini ne a iya yin sa. Yanzu ba tsangwama, mutum a garin Makka zai iya tashi ya yi sallah, zai iya karanta Alkur'ani, ba za mu ce da shi komai ba, amma da sharaɗi. Ya ce mene ne? Ya ce idan mutum ya tashi daga wajenmu ya je ya musulunta ya je wajenka, dawo mana da kayanmu. Ya ce na amince. Ya ce idan kuma naka ya zo wajenmu shi ma zama dam. Manzo Allah ya ce na amince. Sahabbai suka samu damuwa, ya za a yi wannan abu, duk dai shara dai a watsa mana, duk shara a watsa mana. Sai manzo Allah ya kira Sayyidi Ali ya ce, Ali ya ce na'am, ya ce zo ka rubuta yarjejeniyar da muka yi da Suhail a madadin Qurayshawa. Sayyidi Ali yana zuwa sai rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Sai Suhail ya ce kai dan Abi Talib, ne wannan? Ya ce bismillah ce. Ya ce ai mu ba mu santa ba, ai tsirfan Muhammadu ce, mu ba mu santa ba. Bismillah ya ce ayo mun santa ne, ai Muhammadu ya zo da ita, mun kuma abin da Muhammadu ya zo da shi ba mu yarda da shi ba. Ya ce to me kake son a rubuta? Ya ce bismika Allahumma, ita muka sani kaka da kakanni. Sai dai Ali ya shiru. Annabi ya ce Ali ya ce na mai ce soke soke bismillah, rubuta bismika Allahumma. Sai dai Ali ya soke, ya ce bismika Allahumma, ya ce yawwa, to za a yi rubutu. Sai dai Ali ya rubuta ya ce haza ma salah Muhammadun Rasulullah Quraishan. Sai ce haba dan Abi Talib, Rasulullahi fa kace? Ya ce eh. Ya ce to ai mu ba mu yadda ba. Ya ce to me za a sa? Ya ce Muhammadu dan Abdullahi, mu shi muka sani. Sai dai Ali yayi dam. Maza Allah ya ce Ali ya ce na'am, ya ce soki Rasulullahi. Wannan magana Malam Abdulkadir daga Shehu Ibrahim na jita. Shehu Ibrahim ya ce da Sayyidi Ali ya ce da manzan Allah, ya ce manzan Allah ya ce na'am, ya ce ka gafarce ni, hannun ɗan Abu Ɗalib ba zai iya soke Rasulullahi ba. Ya ce to nuna man ina daidai Rasulullahi ɗin yake. Sai ce daga nan zuwa nan, sai manzo Allah ya sa ya soke. Ya ce to wannan na san wannan. Sai ce to rubuta Muhammad ɗan Abdullahi a gaba. To ire-iren wannan training ɗin da sahabbai suka sha shi yasa suke narkewa a cikin manzan Allah. Eh, to yanzu ɗan Makka ne fa ya doso Makka, a ce bai da wani tunanin haramar da zai ifradi ko kirani ko tamattu'i za ta yi?
Amma saboda narkewa da ƙauna sai ce abin da annabi ya harma da shi da shi ne harma. Yawwa, to wannan shine. To sai wanne? Haddasa Muhammad ne? Na'am. Sai na ce na yi harama ne a ka ihlali annabi ko? Na yi harama da abin da annabi ya harama da shi. Kana sai ce hal ma aka min hadiyin, kana da hadaya? Qultu, sai na ce la, ce a annabi nan fa ɗaya. Gaskiya ban taho da hadaya ba. To kaga wannan wata magana ce ta biyu ko kuma ƙarin bayani ne akan maganar farko. Fa amara ne sai ce to tunda haka ne baka zo da hadaya ba. Fa tuftu, sai ne dawafi bil baiti wa bis safa wal marwati. Ne dawafi da ɗaki da kuma safa da marwa. Summa amara ni, sai ya umarce ni, fa ahlaltu, sai na cire haramina. Fa ataitu imra'atun, sai na zo wata mace min ƙaumi daga mutane na. Fa mashatatni, sai ta taje man kaina, ba rajjalat ba. Abinda ke bambanci tsakanin tarjili da tamshiti, mashatatni, wannan mashatatni wani bi za ta kama a sa tsinke ma, tsinke na abin nan, na ya ake cewa shi, na tsefewa, yau ga malam alƙadir, na tsefewa. To za a sa shi, shine a nan ne ake sa tamshiti. Amma wannan tarjili, wannan da mataji ake yin tarjili. Yawwa. Au gasalat ra'asi, ko kuma ta wanke man kaina. Shine na kawo mana kissar Annabi Isma'il jiya ko? Yawwa. A faqadima Umaru, sai di Umaru ya zo. Faƙada sai ce, ma'ana sai zamanin Sayyidi Umaru ya zo, abin da za ka kaddara kenan, yadda shi ke da shugabancin harkar musulmi. Faƙada sai ce to ga wannan abu da ya faru tsakanin annabi da Sayyidi Ali. Fa innahu inna akhul bi kitabillahi, to in mun bi ta alqur'ani, fa innahu ya'muruna bit tamami, yana umartar mu da cikawa. Allah yana cewa atimmul hajja wal umrata lillah, mu ku cika haji da umra dan Allah. Wa inna akhuz bi sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam, idan muka yi riko da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa innahu lam yahilla hatta nahara al hadaya, bai warware, bai cire kayansa na harami ba, hatta nahara al hadaya, har sai da ya jefa, ya soke dabbarsa. A nan abin da sai di Umaru yake so ya ce, ta duk inda aka kada aka raya, wancan abin kamar yadda wasu malamai suka faɗa, hususiyar annabi ce, ta annabi ce. Yawwa, annabi ne zai ce ga abin da kai niyya, ya ce bari wannan ki wannan. Amma ƙa'ida ta fiƙihu da tsari na alƙur'ani su cewa suka yi in kai niyya babu warwarewa. Allahumma sai dai akwai wani abu da ake in za a yi niyya, Allah na yi niyyar umra, sai inda abin ya fi ƙarfi na, a nan ne zan warware. To idan an yi wannan, to idan aka samu irin haka wata matsala ta samu, to sai a warware. Amma idan ba a yi wannan niyyar ba, ko ba lafiya ba za a warware haramin ba. Magana ta fito? Ko ba lafiya, amma in an tuna an yi wannan, Allah na yi niyyar yin umra ko na yi niyyar yin haji, sai inda abin ya fi ƙarfi na a nan zan warware. To in aka samu matsala a iya warwarewa. Yawwa. To amma wannan ba ɗayan biyu, saboda haka malamai suka ce to wannan abin hususiya ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai wanne? Babu qaulillahi ta'ala الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج Wannan babin zai bayani akan faɗar Allah Maɗaukakin sarki da ya ce alhajju haji ashhurun ma'lumatun, watanni ne ababen sani, Shawwal, Zulqa'da, Zulhajji. To nan malamai sun yi saɓani, sun ƙara wa junan sani. Wasu suka ce zuwa 10 ga Zulhajji, wasu suka ce a'a, zuwa ƙarshen Zulhajji ne. Saboda mi? Ai ashhurun ma'lumatin ne, inda 10 ga Zulhajji ne ai da sai a ce 10 ga Zulhajji, amma ashhurun ma'lumatin, Shawwal, Zulqa'ida, Zulhajji, to har zuwa ƙarshen Zulhajjin. Saboda aikin duk da ba ka yi ba na aikin haji, idan dai ba Zulhajji ba ne ya fita, ba a cewa ka yi sakaci ko ana neman ka biya wani abu. Yawwa. Alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajja, wanda farada fihinna alhajja ya ɗora wa kansa aikin haji. A nan Hausa suna cewa magani da kuɗi mai wahalar sha. To yanzu ka daidaita sallah da haji? Ai kaga ba za ka daidaita sallah da haji ba. Azumi ma ba za ka daidaita shi da haji ba, saboda kaga togaciyar da aka yi akan azumi, haji ba a yi ta ba. Domin faman kana minkum maridan aw ala safarin, sai aka ce mi fa'iddatun min ayyamin ukhra. Amma haji fa watanni ne kuma guri ne na musamman. Saboda haka a faman farada fihinna alhajja, wanda ya san kansa ya ɗora wa kansa, to shikenan magana ta zauna. Kaga ashe ba wani ba ne zai ɗora maka haji, a'a, kai ne zaka san kanka, ina da hali, ina da lafiya, ina da sha'awa, na yi niyya, to shikenan ka faranta wa kanka aikin haji. Yawwa, amma in ba ɗaya daga cikin wa'annan, to magana ba za ta yi ba. Misali, shikenan sai ka ce bana sai na je na yi aikin haji, amma daga aljihunka zuwa ɗakinka zuwa akawun ɗinka babu 50,000, za a yi aikin haji? Kaga babu magana aikin haji, babu magana aikin haji. Ko kuma a ka ce bana sai na je na yi aikin haji, amma kana kwance kan gadon asibiti, maganan ma tukuna a san ma yaushe za a sallame ka ba ta taso ba, ina zancen haji? Ko kuma a shikenan inda kake ake da tashin hankali, ko ƙasar Makka ake da tashin hankali, ko inda za ka bi ka tafi Makka ake da tashin hankali, shi ma babu aikin haji. To saboda haka faman farada fihi innal hajja, wanda ya san kansa ya ɗora wa kansa aikin haji, to in dai zai yi aikin hajjin yana son a karɓa, ga doka in ji Allah. Na farko, fala rafasa, babu kwarkwasa. Kwarkwasa ita ke kawo sakin fuska, sakin fuska shi ke kawo magana, magana ita ke kawo ainihin wato a sauran abubuwa. To saboda haka fala rafasa, babu kwarkwasa. Wannan kamar yadda na taɓa tuna mana, wannan magana ba ƙarama ba ce. Ba a yadda mace ta je ta yi aikin haji ko kuma ta yi tafiya babu muharrami ba. Amma aikin haji an yadda idan akwai karafka amintattu ta shiga ciki, kamar misalin hukumar aikin haji, an yadda. A to tunda ko aka yadda da wannan, ashe kaga dole shari'a ta tanadarwa wanda ya tura matarsa garanti na cewa matarka tana cikin aminci, matarka tana cikin mutunci, babu abin da zai shafi matarka. Saboda me? Duk wanda zai aikin haji, namiji ne ko mace, an ce banda kwarkwasa. Saboda kamar yadda ran nan na tuna mana, akwai wanda yake a nan gida da ake zaune gida, baka isa ka shiga soransa na biyu ba, amma in ta ɗauro da matarsa da kai, za ku rinka gogoriyo wajen shiga mota, ko gogoriyar layi wajen abinci, ko ɗiban ruwa, ko. To kaga daga nan idan shari'a bata ba da wannan falarafarsa ba, to kaga akwai cewa Zuciyarka kai da ka tura matarka tana ɗarɗar. Allah ya ce kwantar da hankalinka, fala rafasa. In dai Alhaji ko alhajiya suna son a karɓi aikinsu, to babu kwarkwasa. Fala rafasa, babu kwarkwasa. Wala fusuka, babu fita daga hanya. Mutum ba zai fita daga hanya ba. Duk abin da yake ba daidai ba ne, to mutum ya san yana waje na musamman, kuma yana aiki na musamman, yana so a karɓan masa karɓa ta musamman. To wala fusuka. Wala jidala, babu kace nace, domin kace nace ita kan fitar da masu magana daga hayyacinsu. Daga nan sai rai ya ɓace, daga rai ya ɓace, daga nan kuma sai miyagun maganganu, daga miyagun maganganu, daga nan sai kuma me? Sai abin da Allah kaɗai ya san menene zai faru. To wala jidala, ko menene in dai za a ce kace nace sai kai shiru. Ko menene in dai za a ce kace nace, kai shirun ka yafe maka. Wala jidala fil haji, babu jidali a cikin haji. Wa qawlihi ta'ala, ko malam zai bayani akan faɗa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce yas'alunaka 'anil ahilla, suna tambayar ka akan jirajiran wata. Wannan maganar a duk duniya ba a samu wanda ya taɓa tunanin haka ba, balantana a taɓa yi masa tambaya akan haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi aka taɓa yi wa tambaya akan haka. Abin yana damun kowa, amma an kasa wanda zai magana, balantana a samu warwarar lamarin. Yas'alunaka, suna tambayar ka, anil ahilla, daga jinjirin wata. A'a, wata a sama yake, rana a sama take, amma rana in za ta fito sai ta fito da ƙarfinta da faɗinta, haka za ta yi ta yawonta babu ragewa, haka za ta yi ta, in ma faɗuwa za ta yi da girmanta take faɗuwa. To amma wata sai ya fito ɗan firit, yana ƙaruwa, yana ƙaruwa, yana ƙaruwa, har ran da ya kai daren 15 sai ya zama ƙaton wata, kuma daga nan sai ya soma ragewa, sai ya soma ragewa. To wai annabi menene hikima akan wannan abu? To Allah ce gaya musu, qul hiya mawaqitu linnas. Abin da ya sa muka sa wata ya zama haka saboda lokatai na mutane, da wata ake lissafin kwanaki ba da rana ba. Yawwa, saboda kwana kaza ake cewa, ba yini kaza ba, kwana kaza. Yawwa, to saboda haka a mawaqitul linnas, saboda abubuwa da ake da su, misalin kamar bashi, ka karɓi bashi mutum, yau za a biya? In an kwana kaza. Yaushe za ka biya? In an kwana kaza. Mace mai haila yaushe ta soma? Lokaci kaza. Mace mai ida yaushe ta soma? Lokaci kaza. Haka dai abubuwa na rayuwa. To wata shi da shi ne jagora wajen nuna wa mutane wa'annan. Wal Hajj, da kuma aikin haji, aka ware ta saboda muhimmancinta. Wa qala Ibn Umar radiyallahu anhuma ashhurul Hajj Shawwal wa dhul qa'dah wa ashru dhil hijja. Wa qala Ibn Umar, sayyidi Abdullahi dan Umar ya ce, Allah ya kara masa yadda, ashhurul hajji, watannin haji, Shawwal Shawwal ne, wa dhul qaida da dhul qaida, wa ashru min dhil hijja, da kwana 10 na dhul hijja. Wannan su ne lokatai na aikin haji wanda aka fi so. Amma idan ta ɗauro buƙata ta kama, har ƙarshen zulhajji a iya aikin da za a yi na aji. Kamar misalin ɗawafin ifada, ai ba lokacin da za a ce ba za a yi shi ba. Sa a yi tsakanin Safa da Marwa, ba lokacin da za a yi ba za a yi shi ba. To saboda haka idan dai an riga an yi, an tsaya a Arfa, an yi jifar jamra ta Akaba, shikenan. Yawwa. وقال ابن عباس رضي الله عنهما من السنة ألا يحرم بالحج إلا في أشهر الحج. وكره عثمان رضي الله عنه أن يحرم من خراسان أو كرمان. وقال ابن عباس، سيدي عبد الله بن عباس يتي الله قال masa yadda, من السنة yana daga sunna, Allah yuhrima bil hajji, Kada Alhaji ko mai umra ya harama da haji ko umra illa fi ashhuril haji, sai a cikin watannin nan na haji, in dai haji ce. Amma umra wannan manzo Allah ya bayyana cewa kowane lokaci lokacinta ne. Su kafirai su ne ba sa yin umra sai bayan sai safar, yawwa, saboda wata tsirfata su. Amma manzo Allah ya ce umra a duk watannin shekara a iya yin umra. A wakariha Usman, sai dai Usman Allah ƙara masa yadda ya kyamaci an yi hurima mutum mai harama da haji ya harama min Khurasan, daga Khurasan, au Karman ko kuma Karman. Kamar misali mutum daga nan Kano ya yi wanka ya sa haraminsa ya ɗaura gyabto ya shiga jirgi zai tafi aikin haji. Eh, ya iya yi, amma akwai karhanci. Yawwa. Don sai wanne? حدثنا محمد بن بشار قال حدثني أبو بكر الحلفي حدثنا أفلح ابن حميد سمعت القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها قالت: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في أشهر الحج وليالي الحج وحرم الحج، فنزلنا بصرف. قالت: فخرج إلى أصحابه فقال: من لم يكن منكم معه هدي فأحب أن يجعلها عمرة فليفعل، ومن كان معه الهدي فلا. قالت: فلا، فالآخذ بها. قالت: فالآخذ بها والتارك لها من أصحابه. قالت: فأما رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجال من أصحابه فكانوا أهل قوة، وكان معهم الهدي فلم يقدروا على العمرة. قالت: فدخل علي على رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا أبكي، فقال: ما يبكيك يا هنتاه؟ قلت: سمعت قولك لأصحابك فمنعت العمرة. قال: فما شأنك؟ قلت: لا أصلي. قال: فلا يضيرك، إنما أنت امرأة من بنات آدم، كتب الله عليك ما كتب عليهن، فكوني في حجتك فعسى الله أن يرزقكها. قالت: فخرجنا في حجته حتى قدمنا منى فطهرت، ثم خرجت من منى فأفضيت بالبيت. قالت: ثم خرجت معه في النفر الآخر حتى نزل المحصب ونزلنا معه، فدعا عبد الرحمن بن أبي بكر فقال: اخرج يا بأختك من الحرم فلتهل بعمرة، ثم أفرغا ثم أتيا ها هنا، فإني أنظركما حتى تأتياني. قالت: فخرجنا حتى إذا فرغت وفرغت من الطواف ثم جئته بسحر، فقال: هل فرغتم؟ فقلت: نعم. فأذن بالرحيل في أصحابه، فارتحل الناس، فمر متوجها إلى المدينة. من اليوم ضير من ضار يضير ضيرا، ويقال ضار يضور ضورا، وضر يضر ضرا. آمين آمين. قال ابن عباس: حدثنا محمد بن بشار، محمد بن بشار يا زنتدمو. قال حدثنا أبو بكر، أبو بكر يا زنتدمو الحنفي، الحنفي. حدثنا أفلح، أفلح Ya zantar da mu. Ɗan Humaid ya ce na ji Alƙasim ɗan Muhammad ya karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Qalat, ta ce, kharajna, mun fita, ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, mun fita tare da manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, fi ashhuril hajji, a cikin watannin haji, wala ya lil hajji, da kuma dareren haji, wa hurumul hajji, da alfarma ta hajji. Fa nazalna bi Saraf, sai muka sauka a wani guri da ake cewa da shi Saraf. Qalat, sai ta ce, fa kharaja ila ashabihi, sai manzo Allah ya fito wajen sahabbansa. Fa qala, sai ya ce, jama'a, man lam yakun minkum ma'ahu hadiyun, wanda bai da hadaya, fa ahabba an yaj'alaha umratan, yake sanya mai da niyyarsa ta hajji ta zama umra, falyaf'al, to yana da damar yin haka. Wa man kana ma'ahu alhadi, wanda yake da hadaya, fala, to kada ya kwance umrarsa da hajjinsa. Qalat, sai ta ce, fal akhidhu biha wa tariku laha, akwai wanda ya ɗauki wannan, akwai wanda ya ɗauki wannan, min ashabi, daga sahabbansa. Qalat, ta ce, fa amma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma manzon Allah, wa rijalun, da wasu mazaje, min ashabi, waɗanda suke tare da shi daga sahabbansa, fa kanu, sun kasance ahla quwwatin, ma'abuta ƙarfi na ciki da waje, saboda suna da halin da suka taho da dabbobinsu na hadaya, kuma suna da ƙarfin halin zama da harami da kuma kiyaye dokar zama da harami. Wa kana ma'ahum alhadiyu, hadayarsu tana tare da su. Falam ya qadiru alal umrati, ba su samu iko su yi umra ba. To a nan a falam ya qadiru alal umrati, abin da ake nufi a nan, ma'ana ba su canja niyyarsu cewa sun warware ba, kawai su yi umra su warware kayan su zaman su na gida, ba su yi wannan ba. Amma ai abin da suka yi niyya, sun yi niyyar ɗayan abu biyu ne, imma dai haji ko haji da umra. Yawwa, to saboda magana ana magana ne akan cewa ka yi niyyar haji, to annabi ya ce ka iya canjawa ta koma umra, ka zama mai tamattu'i kenan. To su wa'annan ba su yi umra ba, to kaga gini akan wannan sai a ce annabi ifradi yayi. Yawwa, falam yaqdiru alal umrati, ba su iya yin umra ba. Abin da yasa za a faɗi wannan, saboda shi mai tamattu'i, mai kirani, ai yana da umra kuma yana da haji. Yawwa, ɗawafinsa da zai in ya shigo maka na umra ne, sa'ayinsa na umra ne, na haji ne. Yawwa, to saboda haka a nan kaga ifradi annabi yayi. Kana sai ya ce fa dakhala ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fa dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya shigo, wa ana abki, to ina kuka ko na kama kuka, saboda ka san a lankwai na mata yana da irin wannan, ina kuka ko sai na kama kuka, tunda an ga wanda zai yi abin da ake so, to kaga sai ai kuka. Faƙala, sai ya ce, ma yubkiki ya hanta, ke me ke sa ki kuka ne? Hantahu, ke, kamar yadda za ka ce da Hausa ke. Yawwa. Qultu, sai na ce, sami'tu qaulaka, ai na ji da abin da kai, li ashabika, da abin da ka gaya wa sahabbanka na ji. Famuni itul umrata, to kaga in aka tafi akan haka kenan ni an hana ni ba zan yi umra ba. Ala sai ce, ma sha'aniki, me yake damun ki ne? Me a wace irin magana ce wannan Aisha, me yake damun ki? Qultu, sai ce da annabi, la usalli, ai bana sallah. To kaga a nan Malam Abdul Qadir, wato kullum magana bai kamata a kama mutum da magana ba a fahimci ko ba a san meye ma'anar maganarsa ba. Yawwa, domin cewa ta bana sallah, to ai kaga wannan bana sallah, to ai kaga idan ba tawili aka yi ba, to ai kaga magana ta zama wata magana daban, ta zama wata magana daban. To amma abin da take nufi la usalli, ma'ana ina haila, shikenan. Kaga la usalli ma'anarta ina haila.
To shine aka yi mata alkunya. Kada sai ce fala yadiriki, baki da matsala. Fala yadiriki, baki da matsala. A inna ma anti imra'atun, ya ce ke mace ce min banati adama, daga 'ya'yan Annabi Adamu. To a nan kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama maganarsa ita ce magana daidai. Mai Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa, yake cewa ud'uhum, menene Alhaji na ud'uhum li'abaihim ko lami ne ai ko nace lami ne baba ba yawwa. To ai kaga mai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ud'uhum li'abaihim ko aqrabu ha. To huwa aqsadu inda Allah, yawwa, huwa aqsadu inda Allah, yayi kyau, yayi kyau. To kaga a nan, kaga a nan bai ce kina cikin banata Hawwa ba, sai ce ke yar Annabi Adamu ce. Saboda shi ɗan adam ba a dangana shi ga babarsa, ana dangana shi ne ga wa babansa. Saboda haka manzo Allah ya ce kuna cikin ƴaƴan annabi Adam. A ina yake wani ne? Min banati Adam, kuna daga cikin ƴaƴa mata na annabi Adam. To a nan su malamai na tarihi abin da suke magana suna cewa lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tara mala'iku waɗanda za su yi mu'amala da ɗan adam. Maganar ta fito? Ba dukkan mala'iku ba. A'a, Sheikh Mutawalli Sha'arawi cewa yi mala'ikun da za su yi mu'amala da ɗan adam. Saboda akwai mala'iku wanda suke kiyaye aikin ɗan adam, akwai masu kula da harkar arzikinsa, akwai masu kula da lafiyarsa, akwai masu kula da kaza, akwai masu kula da kaza. To waɗannan dai mala'ikun su ne Allah ya tara. Sai ce an bi'uni bi asma'i ha'ula. Yi aka tara abubuwan da ake mu'amala da su a nan duniya. Allah ya ce to ku menene waɗannan kai mala'iku za mu haɗa ku da 'ya'yan annabi Adam aiki, waɗannan ababen menene, kun san sunansu? Suka ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Sai ce ba ku sani ba? Suka ce ai ba mu sani ba Ubangiji, ai abin da muka sani ai ka san abin da ka sanar da mu. Sai ce to ya Adam, anbi'uhum bi asma'ihim, anbi'uhum, to sanar da su wa'annan ababen, a sanar da su wa'annan ababen. Annabi Adam ya kama wannan abin shine kaza, amfaninsa kaza, wannan abin sunansa kaza, amfaninsa kaza, wannan abin sunansa kaza, amfaninsa kaza. To da aka gama wannan sai Ubangiji ya ce to a gaida annabi Adam, a gaida Malam Adamu. To ai ba lokaci ai ba magana annabtaka, ko da yake dai annabin ne, to nan dai a matsayin malam yake. To duk mala'iku suka yi sajada, sai shedan yayi kerere ce, a kai ya shedan ya ce a haba Ubangiji, wannan kuma jahilan kuma shekara nawa ne ina karantar da su, wani ai almajirai na ne. To kamar ya ma a haba Ubangiji, ai ka ce kada a yi wani sajada. Ya ce to kuma ni na ce a yi wa Annabi Adamu sajada. Ya ce Ubangiji ai ba za ta yi ba. Yawan nan dai tunda dai jahilai ne ba su san komai ba sa yi, amma mu da ke kaza kaza kaza. Sai Ubangiji ya ce ya tsine masa, ya ce kai abu ya ɓaci. Ya ce to ba nan zai tsaya ba. To daga nan kuma suka dinga sa'in sa da Allah, suka dinga sa'in sa da Allah, har dai ta kai an hana shi gida aljanna. To da aka hana shiga gidan aljanna kuma sai aka ɗauko annabi Adam aka ce ina Ridwan? Ya ce tsarki ya tabbata gare ku. Ya ce buɗe wa Adam aljanna ya shiga da shi da matarsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya Adam uskur anta wa zawjukal jannata fakula min ragadan haythu shi'tuma amma fa wala taqrabu hadhihi shajarata. Kun ga wannan bishiyar, to kada a kuskura a taɓa ta. To akan wannan bishiyar, to a nan ne shaidan ya tara ƙarfinsa shekara 300 yana zagaya aljanna ya ga ina zai shiga. Shekara 300. Saboda haka daga nan sai ya ga ɗawusu. Ɗawusu ya ce kai Allah da halitta yake.
Bawan Allah, wannan wace irin halitta Allah ya haka mai kyau haka? Ya ce in dan ma baka ga na baza bindi na ba, sai irin farar ɗin nan. Ya ce kai, wannan halitta. Sai abin ya ƙara fasa masa kai. Sai ce kaga da so nake in shiga aljanna in maku wa'azi, saboda ni ina cikin mala'iku masu, ina cikin masu yi wa mala'iku wa'azi. Sai ce, ah, to ka zagaya wajen Ridwanu muna. Sai ce, a ba na son shiga ta nan. Ya ce to ai nan ba ƙofa ba ce. Ya ce eh, amma ni ta nan nake shiga, son shiga. Ya ce to ya za a yi? Ya ce ina babban hadimin Annabi Adam? Ya ce maciji. Ya ce yana can yana aiki. Ya ce je ka gaya masa. Ya zo ya samu maciji, ya ce maciji, ya ce na'am. Ya ce ga wani babban mala'ika ce yana son ya shigo ya mana wa'azi, amma ya ce ka je yana son ya ganka. Ya zo shaidan ya gan shi, ya ce ina son in shigo in maku wa'azi ne, to kuma ba yadda zan yi. Sai ce to ai mu ma ba yadda za mu, ka tafi wajen Ridwanu. Sai ce a'a, ka buɗe bakinka zan iya shigowa. Maciji ya buɗe bakinsa, kawai sai shaidan ya zama iska ya shiga. To kuma da yake Allah ya yanke lokacin da za a shiga, ya ce in muka je ka aje ni wajen bishiyan nan da aka ce Annabi Adam kada ya ci. Yana zuwa sai ya aje shi nan. Da ya aje shi nan shikenan sai ya kama busa sarewa, ya kama busa sarewa. Hawa ta ce gidan namu lafiya yau? Ta taso ta ga mutum yana ta busa sarewa. Ce Hawa sannu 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 Hawa sannu Hawa. Ce bawan Allah lafiya, daga ina? Ya ce a'a, ni dama wajen ki na zo. Lafiya, me ka zo yi? Ce a'a, to ai wallahi nasiha ce na zo ummaku, kin ga aljanna nan ba kya jin daɗi? Ta ce a'a, ina jin daɗin zama aljanna. Ce to shine ai. Ya ce to kin ga wannan bishiyar wayo aka yi muku, da zaran kun ci bishiyar nan to zama aljanna daram, ko kuma a mai da ku mala'iku, kun zama ƙarfan ƙafa. Sai iba ba ta kawai sai ta ci. To da ta ci Allah bai ce komai ba, saboda ai ba a Hauwa aka zaunar ba aljanna, cewa aka ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata. Kaga ma shi aka zaunar, shi kuma ya zaunar da matarsa. Saboda haka idan misali mutum yana haye gida aka je matar gida ina ruwanta? Ai mai gidan wanda yake haye shi ya yi magana da shi. Shikenan da ta ci ɗaya sai Annabi Adam ya shigo. Da Annabi Adam ya shigo, Hawa Hawa Hawa, sai ya hango ta wajen bishiya. Lafiya Hawa? Ta ce in lafiya. To kuma sai shaidan ya yi mata wani abu. Sai ce ina mutum? Ce cewa ce Adamu. Ce ai ya tafi wajen karatu wajen Allah. Ce wai ma wai karatu. Sai ya haka far, sai madubi a hannunsa, sai ya haska mata, ya ce wa kika gani? Ya ce a wannan ai mace ce. Ya ce to wajen ta ya tafi. To mace aka ce an je wajen wata, ai kaga an gama harzika ta. Annabi Adamu ya zo ya ce Hauwa, ta ce na'am. Ya dai lafiya gidan nan? Ta ce in lafiya. Duk dai duk maganar da ya mata dai duk dai zamanto abu bai tafi daidai ba. Sai ce bayan haka kawai mutane sai ku rinka cewa kuna zuwa wajen Allah karatu, ashe wajen wasu mata kuke zuwa. Annabi Adam ya ce haba Hawa, lafiya ki? Allah ya halicci wasu mutane in banda ne da ke? To ai an nuna man hoton mata, waye nuna miki? Ta ce shedan. Me ya shigo da shedan a nan? Ya ce ai ya zo ya gaya mana, ya ce wannan bishiyar ce kawai wayo ne aka yi mana, da mun ci ko mu zama mala'iku ko kuma zama daram dam, ni har ma na ci. Kin ci? Ce ya kika ci wannan? Ta ce Annabi Adam ba wani nan, kawai ka ɗauki wannan bishiya ka ci in dai wajen Allah kake zuwa karatu. Ma'ana ya kuɓutar da kansa. Annabi Adam ya iba ya ci. To da ya ci ya zo maƙogaro, sai Ubangiji ya ce da Jibril, Jibril, kada abincin nan ya wuce, kada abin nan ya wuce wa Annabi Adam ciki, maza maza ka shaƙe shi ya amayar da shi. Shine ya shaƙe shi, shine sai ya amayar da shi. To amma ya riga ya zauna. Malaman tarihi suke cewa shine dalilin maƙoƙon namiji, mace ba ta da wannan maƙoƙon. To amma abin da nake so in faɗa a nan, wannan abin da ta ci ita guda ɗaya shine Allah ya mai da shi jinin haila, ya zamanto duk ‘yar Hauwa sai wannan jinin ya rinka zuban mata, kuma zubar jinin shine samun lafiyarta. Saboda haka ake cewa damul haidi damun kharijin bi nafsihi, ba wani rashin lafiya, duk wata zai rinka zubowa. Wannan abin sai an zubar da wannan kufan wannan abincin da aka ci, saboda guba ce aka ci. To kuma ba za a samu lafiya ba sai ran da tafiya ta yi tsawo, idan ba za a ce sai an mutu ba.
Tunda mace tana kai haddin da za ta daina haila. Yau wato in aka gama fitar da wannan poison ɗin, to shikenan an gama haila. Eh. Na'am.
Dangane da sahihancin wancan magana ta farko.
Game da?
Sahihancin maganar farko.
Na'am, wacce?
Cewar mace ba ta maƙoƙo.
Na'am.
To ni na ga masu maƙoƙo, ban sani ba ko a cikin nan ma wasu sun gani. To amma ban ga wacce take da abin da ake cewa zakaran wuya ba.
Me zakaran wuya?
Wani abu ne a wuyan mutane haka. Idan suna magana za ka ina sama ina yin ƙasa.
O, yana tasowa, to to to. To, shi wannan Malam Abdulkadir, su malaman tarihi suna faɗar abubuwa ne gwargwadon yadda suka ji su wasu, wasu kuma gwargwadon yadda suka jarraba su. Eh, saboda haka a Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin da yake son ya gaya wa Shehu Ibrahim a shekarar da aka haife shi, ya gaya masa ya ce, sai dai Ali Sisi, in za ka sa tarihi na ga shekarar da nake jin an haife ni, amma wacce ka rubuta idan ka same ta daga ingantattu shikenan ba laifi, amma nan gaba in za ka yi tarihi na to ga wanda za ka rubuta. Saɓani a tarihi ba matsala ba ne, al'ada ce. Eh, kuma dangane da halitta ta Allah, duk abin da Allah ke so shi yake. Yanzu kaga namiji mace ba ta gemu, to amma akwai mata masu gemu. Eh? A'a, a'a Zakiru, a'a. Mata dai akwai masu gemu. Kai inyamurai ka gani. To ni na ga waɗanda suke ba su ma san inyamurai ba, ba su san inyamurai ba, su san inda inyamurai suke ba. Kuma wallahi mace da gemunta. Ba inyamura ba ce, ba ta san inyamurai ba. Ai ana maganar namiji da mace, magana ce ta alam gaba ɗaya. Yawwa. Eh? Eh. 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 To Alhaji, ba nan muke zuwa ba mu. Yanzu misali, ni ba zan manta ba. Ba zan manta ba Alhaji. 1978 na je Kidira, lokacin tsakanin Senegal da Mali ba a shiri, sai an sauka ƙasa. A nan na ga wata mace mai gemu a Kidira. To ai ya danganta ga inda mutum yake zuwa. Eh, amma mu nan dama tun da Lagos nan ne wajen zuwan mu, ai nan ne za mu gani. Ba sa me? Eh, haka ne. Ikon Allah ne wannan. Ba Allah abin da yake so da halittarsa haka yake yi. Na'am, to sai wanne? Ah, banata hawakum? Min banati Adam, daga ‘ya'yan annabi Adam, katabahu Allahu alaiki, da Allah ya rubuta maki shi. Ma kataba alaihinna, abin da Allah ya rubuta musu shi, ke ma ya rubuta maki. Saboda haka haila ba wani abin damuwa ba ce. Fakuni fi hajjatiki, ki zamanto kina kan hajjinki. Fa asallahu an yarzuki ha, ta yi Allah ya azurta ki umrar da yake so ki. Kala sai ta ce fa kharajna, sai muka fita fi hajjatihi, a cikin hajjinsa, hatta qadimna Mina, har muka zo Mina. Fa tsahartu, sai ne tsarki. Summa kharajna, sannan muka fita min Minan, daga Mina. Fa afartu, sai ne dawafin ifada bil baiti, a daki a Ka'aba. Kala ta ce summa kharajtu ma'ahu, sai na fito tare da shi fin nafara, a cikin jama'a, al'akhar, wata jama'ar. Hatta nazala al-muhassab, har ya sauka al-muhassab, bil muhassab wanzila. Wa nazalna, muka sauka ma'ahu, tare da shi. Fada Abdurrahman, sai kira Abdurrahman dan sai da Abubakar, fa qala, sai ce ukhruj bi ukhtika, ka tafi da ƴar uwarka, min al-haram, daga haram, ka je hillu, fatu hilla bi umratin, ta je tanta harma da umra, kana ta zo ta yi umra. Sun mafurga, sannan ku je ku ci gaba da matakai na yin umra.
Sun ma'atiya hahuna, zan jira ku a nan, ku je ku yi umra, zan jira ku a nan, in kun gama nan za ku same ni. Fa inni anzur kuma zan saurare ku a nan. Hatta ta atiya ni, har sai kun zo man. Ada ta ce fa kharajna, sai muka fita, hatta idza faragna, har lokacin da muka gama umranmu, wa faragtu min tawafi, na gama tawafi, thumma ji'tuhu, sai na zo masa bi saharin, da jijjihi, ma'ana wajen asuba. Fa qala, sai ce hal faragtum, kun gama? Fa qul, sai ce na'am, eh annabi mun gama. Fa azana bir rahil, sai ce to a gaya wa jama'a kowa ya shirya za mu tafi, kowa ya shirya za mu koma Madina, an gama aikin haji. Farta halan nasu, sai mutane suka harhaɗu. Famarra mutawajjahan, sai manzo Allah ya tafi yana mai fuskanta ilal Madina, zuwa Madina. Daira da ya ce la daira, la daira, daira min dara ne yadiru dairan, dara ya cutar, yadiru yana cutarwa. Wa yuqalu, ana cewa dara yaduru, kaga ya zama to fa'ula bil dhammi kenan, dauran. Wa darra yadurru darran. Wannan shine ma'ana abin da yake nufi, magana ce ta tasrifi.
Wannan bayanin an yi bayani cewa manzo Allah sallama a Ibrahim a wannan bayanin da aka aka rubuta ne matsayin kuma yanka da yi.
Malabas, na'am. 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 A'a, ai shi wato wannan dai shine bayanin da za a fahimta a nan, amma ai mun biyo jejijjika da yawa. Wani wajen ka ji tamattu'i kirani yayi, wani wajen ka ji ifradi yayi. To amma dangane da hadaya, shi duk Alhaji ko ma me kai ana son ka tanadi hadaya. Yawwa, kuma duk Alhaji yana da damar da zai yi layya. Yawwa, a gida ka yi hadaya a can, a gida kuma kai layya, kana da dama, amma ba a ɗora maka ba. Abin da ke hikima, wato duk mutumin da ya tara jama'a, to abin da ya kamata ya kula da shi abinci. Yawwa, amma idan mutum ya tara jama'a babu abinci, to an yi mara kyau, ba a yi dabara ba. Wannan shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tara mutane a Makka sai ce to ai ta kawo abinci, babu abinci kamar nama, ai ta kawowa. In aka zo maganar hadaya sai aka ce raƙumi ya fi sa, sa ya fi rago, rago ya fi akuya. A wajen me? A wajen hadaya. Amma da yake a gida ba jama'a aka tara ba, kowa da gidansa yana shagalta da ciyar da gidansa, sai Ubangiji ya ce layya. Saboda me? Ita layya ana izna da daɗin nama ne, ba yawan nama ba. Yawwa, daɗin nama so ake a sabunta wa 'yan gida naman da aka saba ci, to a samu mai kyau ba mai tukuli ba. Amma kuma yanzu mutane sai ana neman a canja hikimar ta Allah. To ai yanzu wani yayi ya shigo mu, layya da raƙumi, layya da sa. Eh, wannan yayin ya shigo mu, amma wannan yayin ya saba wa muradin Allah da hikimar Allah. Wannan ja'izi ne, wannan kuma sunna ce. Ka samu ƙatar ragonka ka yanka wa iyalanka ya fi ka yanka musu sa. Eh, saboda ita layya ana yin ta ne don iyalan gida. Shi kuma abin nan sa ko raƙumi ana yin sa ne don rarraba, a rarraba wa mutane. Shi yasa ita ƙa'idar layya dan 'yan gida ake yi. In aka ɗan ɗiba aka sauwa mutane ba laifi, amma idan kai layya ko tsoka ba ta fita ba, ba wanda zai ce da kai wani abu. In kai layya ka bar wa 'yan gidan wannan naman, ka je ka siyo nama abbatuwa ka a'aika wa mutane, shikenan. Duk sadaka sadaka ce. Yawwa. To amma yanzu abin da ake yake neman ya shigo kenan.
Aka rabu idan Allah ya bai mutum dama ya nemi tuƙeƙen rago kuma ya haɗa da kan ko rago, abin ya yi.
Na'am. Na'am. Ai Malam Abbas, in dai za a yi na sunnar annabi, tun da ake annabi tun da ya soma layya bai taɓa yanka sa ba.
Sai dai idan an je haji. In aka je haji ya gaya wa sahabbansa saboda babu hali mutum bakwai sa iya haɗuwa a cikin sa ko raƙumi. To wannan shine. Amma Madina da manzon Allah ya soma ya yanka rago ɗaya, ya yanka rago biyu. To saboda haka sunna dai alayya a yanka rago ko tinkiya ko akuya, wa'annan ita ce sunnar annabi. Amma wannan a yanka sa, a yanka raƙumi ja'izi ne, ya halitta. Yawwa, kada a haɗa wannan da wannan.
Idan ma mutum misali ragon ɗan yi maka kaɗan ko yana so ya sadaka, sai ƙara raguna da
A'a Alhaji, ba maganar Malam Abbas, tunda ka fito da maganar. Idan mutum yana so ya yi masa kaɗan, ni abin da nake magana, ina magana abin da shari'a ta ce ne. Shari'a cewa ta yi ‘yan gida a sai masu turkakken rago. Kai ka san turkakken rago sai an sa kuɗi da yawa. To a yanka shi, a feɗe shi, a ba ‘yan gida su yi washe-washe da shi. Idan za ka yanka sa ko za ka je abbato ka siyo nama, sai ka aika wa mutane na sadaka. Shi kenan. Amma dai ka ce ka yanka sa ko ka yanka raƙumi kuma ka daidaita shi da rago, shari'a ba ta daidaita su ba. A shari'a rago ya fi raƙumi duk girmansa. Rago ya fi raƙumi duk girmansa a wajen kai. Akuya wannan taka ta fi raƙumi duk girmansa, ta fi sa duk girmansa a wajen shari'a. Saboda abin da ake izina da shi wajen layya tsibul lahmi, daɗin nama. Amma wajen hadaya a Makka yawan nama ake izina da shi. Saboda jama'a, an tara jama'a. Yanzu har ma alhamdulillah tunda abin ya karɓu, kaga naman ya fi ƙarfin alhazai, har ma kaiwa ake wasu ƙasashe. To wannan shine. Amma
Watan da mutane suke yi ranar sallah.
Na?
Kace watan da kuma da mutane suke yi ranar sallah sai su sa wajen mutum bakwai.
Eh, to wannan babu laifi tunda abin ya tarar da ƙaramar wadata. Ko? Eh, in abin ya tarar da ƙaramar wadata sai a sai sa, sai a yi rarraba. A yi rarraba. Yawwa, to wannan yayi.
Amma zakiri bai fito da zancen fili ba.
To kamar ya Alaji?
Cewa wannan ɗin ya dace a matsayin layya ko kuma dai saboda
A'a, ai layyar Alaji, layyar a iya yin layya da sa, a iya yin layya da raƙumi. Mutum bakwai sa iya haɗuwa a raƙumi, mutum bakwai sa iya haɗuwa a sa, amma rago mutum ɗaya ne. Ba za ka ce mu haɗa kuɗi ni da kai mu sai rago mu yanka layya ba, a'a, amma ni zan sai rago na, amma zan iya sa ka a ciki. Misali idan mutum ya sai rago zai iya cewa Allah na yi niyyar yanka layyata ni da matata wance da matata wance da matata wance da matata wance da ɗana wane da wane da wane da wane da babata da babana, duk ka iya sa su a cikin rago ɗaya. Maganar ta fito? Yawwa. Amin amin. Ya yi malam alƙalin ko? Na? To yawwa yawwa to. Aha, to sai wanne? Babu tamattu'i? Babu tamattu'i wal qirani wal ifradi bil hajji wa fash al hajji liman lam yakun ma'ahu hadiyun. Idan mun lura, Malam Alƙadir, Imam Bukhari yana ta kawo hadisan nan masu kama da juna. Amma na gaya mana abin da malamai suka faɗa cewa annabi ne kawai zai iya cewa kayi niyyar kaza ne, eh to canja shi da kaza. Amma in ba annabi ba wanda zai wannan, saboda Allah cewa wa atimmul hajja wal umrata lillah, wanda duk kai niyya to ba za ka iya warware shi ba sai ka cika shi. Yawwa, to saboda haka kamar yadda na faɗa, malamai suka faɗa suka ce in aka yi izna abubuwa da yawa sai a ga manzon Allah tamattu'i yayi, in aka yi duba da wasu abubuwa sai a ce ifradi yayi.
Yawwa, to shine. حدثنا عثمان حدثنا جرير عن منصور عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ولا نرى إلا أنه الحج، فلما قدمنا تطوفنا بالبيت، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم من لم يكن ساق الهدي أن يحل، فحل من لم يكن ساق الهدي، ونساؤه لم يسقن فأحللنا. قالت عائشة رضي الله عنها: فحضت فلم أطف بالبيت، فلما كانت ليلة الحصبة قالت: يا رسول الله، يرجع الناس بعمرة وحجة وأرجع أنا بحجة. قال: وما طفت ليالي قدمنا مكة؟ قلت: لا. قال: فاذهبي مع أخيك إلى التنعيم فأهلي بعمرة، ثم موعدك كذا وكذا. قالت صفية: ما أراني إلا حابستهم. قال: أقرأ حلقا أو ما طفت يوم النحر، أو ما طفت يوم النحر؟ قالت: قلت: بلى. قال: لا بأس، أنفري. قالت عائشة رضي الله عنها: فلقيني النبي صلى الله عليه وسلم وهو مسعد من مكة وأنا منهبطة عليها، أو أنا مسعدة وهو منهبط منها. حدثنا عثمان، عثمان يا زنتر دمو، كما حدثنا جرير، شما جرير يا زنتر دمو، abin da ya samo daga Mansur, shi ma abin da ya samo daga Ibrahim, shi ma abin da ya samo daga Aswad, shi ma abin da ya jiyo daga Sayyidatina Aisha, Allah ya kara mata yadda. Ta ce: kharajna ma annabi sallallahu alaihi wasallam, mun fito tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wala nara illa annahu alhajj, mu kawai abin da muka tafi haji kawai za mu yi, abin da kowa ya tafi a kansa kenan. Falamma qadimna, amma sai gashi lokacin da muka zo, ta tsawafna, muka yi dawafi bil baiti, a ɗaki muka yi sa'ayi. Fa amara na, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu cewa man lam yakun saqal hadiya. To a nan falamma tatawwafna bil baiti, a nan kaga kowa zai zo ya dawafi. Dawafin wanda yake mai ifradi ne, haji kawai, ya sunansa? Dawaful qudumi. Dawafin wanda yake umra ya zo yi, dawafin umra ne. Dawafin wanda ya yi kira ne, dawafinsa na umra ne. To saboda haka da muka yi dawafi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man lam yakun saqal hadaya, wanda to jama'a wanda bai zo da hadaya ba, an yahilla, kawai ya cire kayansa. An yi dawafi, kaga na umra ne kenan. An yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, na umra ne kenan. Shikenan, a je a yi aski, a cire kaya. To fa halla man lam yakun saqal hadiya, wanda bai zo da hadiya ba, to sai ya cire kayansa. Wani sa'uhu, matansa, lam yasuqna, su ma ba su zo da hadayar ba. Fa ahlalna, su ma sai suka cire haramin su. Qalat Aisha, sayyidatuna Aisha tace, radiyallahu anha, Allah kara mata yadda, fahittu, ni sai na samu haila, falam atub, ban yi dawafin ba wanda aka yi na umrai. Falamma kana lailatul hasba, da yadda daren wato muhassab, bil muhassabi wanzila ko wanzila, qalat, sai tace: ya Rasulullah, ya manzo Allah, yarji'un nasu bi umratin wa hajjatin, yanzu haka za a yi wannan lamari, mutane za su koma gida da umra da haji, wa arji'u wa ana bi hajjatin, ni kuma da haji kawai zan koma gida ba umra. Qala, sai ya ce: wa ma tibti, Baki dawafi ba ne ne? Layali qadimna Makka, ta lokacin da muka zo baki dawafi ba, baki umra ba. Qul, sai nace la, sai nace a'a, ban yi ba. Kada sai ce fazhabi ma akhihi, to ki tafi tare da dan uwanki, ila Tan'im, zuwa Tan'im, fa ahilli bi umratin, ki harama da umra. A thumma maw'iduki kaza wa kaza, mu mahaɗan mu guri kaza. Kaga a nan yana nuna cewa haji aka yi, ifradi aka yi. Yawwa. Ala Safiya, Safiya ta ce ma arani illa habisatahum, wato ina ganin a tafiyan nan da za ta yi tsare mutane kawai za ta yi, ma'ana za ta tunda ba a yi ba yanzu ita za ta tsare mutane, ta hana mutane su tafi. Aqra halqa, ka san dai magana irin ta mata. Aqra kamar a ce shu'uma, kamar a ce shu'uma halqa, gashi ta tattara duk jama'a ta sa su a kwando, sai ta gama umra kana za a tafi. Yawwa Alaji da kishi ya shigo. Kanar Aisha, Aisha ta ce falake ni Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya gani, wa huwa mas'ulun min Makkata, wato yana hawa a Makka, ma'ana wata buƙata ta kama yana shigowa, wa ana muhbitatu ne kuma ina hawa, yana sauka ni ina hawa. Au ana mus'ilatun huwa munhabitun, ko kuma shi yana sauka ni ina, yana hawa ni ina sauka. Ma'ana irin yadda yanayin garin Makka yake, wani waje kaga hawa ne, wani waje kaga kwari ne. To wannan shine abin da take nufi. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن أبي الأسود محمد بن عبد الرحمن بن نوفل عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام حجة الوداع، فمنا من أهل بعمرة، ومنا من أهل بحجة وعمرة، ومنا من أحل بالحج، وأهل رسول الله صلى الله عليه وسلم بالحج. فأما من أحل بالحج أو جمع الحج والعمرة لم يحلوا حتى كان يوم النحر. حدثنا عبد الله بن يوسف، عبد الله بن يوسف يا زنتدمو، أخبرنا مالك، مالك يا زنتدمو كما عن أبي الأسود، أبن يسامو دغ أبي الأسود محمد دان عبد الرحمن دان نوفل، abin da ya jiyo daga Urwat dan Zubair, abin da shi ma ya samo daga Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, annaha qalat, sayyidatuna Aisha ta ce, kharajna ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun fita tare da manzo Allah tsira da mun tabbata gare shi, ama hajjatul wada'i, shekarar da aka yi hajjin bankwana. Faminna man ahalla bi umratin, daga cikin mu akwai wanda ya harama da umra. Wa minna man ahalla bi hajjatin wa umratin, akwai wanda ya harama da umra da haji. Wa minna man ahalla bil hajji, akwai wanda ya harama da haji kawai. Wa ahalla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bil hajji, manzo Allah ya harama da haji. Fa amma man ahalla bil hajji, wanda ya harama da haji, au jama'al hajj wal umrata, ko ya hada haji da umra, lam yahillu, ba su warware kayan su ba, hatta kanu yawman nahar, har sai da ran sallah, ran babban sallah ta sai da suka yi jifar jamra ta Aqaba kana. حدثنا محمد بن بشار حدثنا غندر حدثنا شعبة عن الحكم عن علي بن حسين عن مروان بن الحكم قال: شهدت عثمان وعليا رضي الله عنهما، وعثمان ينهى عن المتعة وأن يجمع بينهما، فلما رأى علي أهل بهما لبيك بعمرة وحجة، قال: ما كنت لأدع سنة النبي صلى الله عليه وسلم لقول أحد. حدثنا محمد بن بشار، محمد بن بشار يا زن تدمو شيني غندرون، كما حدثنا شعبة، شعبة يا زن تدمو عن الحكم، abin da ya samo daga Hakam, shi ma abin da ya samo daga Ali dan Hussein, shi ma abin da ya samo daga Marwan dan Hakam, ya ce shahidtu Usman, na zauna, wato na zauna tare da Usman wa Aliyan, tare da Sayyidi Ali radiyallahu anhuma, ma'ana na taba ganin wani abin da ya faru tsakaninsu. Wa Usmanu, Sayyidi Usman yanha anil mut'ati, yana cewa ba za a yi ainihin tamattu'i ba, bai kamata mutane su rinka yin tamattu'i ba, ba daidai ba ne. Wa an yujma'a bainahuma, ko kuma a haɗa hajji da umra ayi kirani. Falamma ra'a Ali, yayin da Ali, Sayyidi Ali ya ga haka, a halla bihima, sai ce na niyya umra da haji, labbaika bi umratin wa hajjatin, na yi niyya aikin umra da haji. Ali ya ce, sai dai Ali ya ce, ma kuntu li ada sunnatan nabi sallallahu alaihi wasallam, ni ba zan bar sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, li qawli ahadin, dan maganar wani mutum. To wannan yana nuna ita fahimta fuska ce, kuma a tunanin musulunci fahimta bai kamata ta zamanto dalilin rabuwa ko saɓani ba. A'a, kana da ra'ayin da ka fahimci kaza, shikenan fahimtar ka, ka faɗi fahimtar ka, amma ba ka da right, ba ka da damar da za ka ɗora wani akan fahimtar ka, kuma ba ka da damar da za ka hana wani ya fahimtarsa. To amma mu nan ina san ko la'allallaha ko karatun ne bai gama shigan mu ba, ko kuma son zuciya ne, ko kuma son mamaya ne da danniya da babakere, sai mutum ya ce fahimtarsa ita kaɗai ce fahimta, fahimtar waninsa ba fahimta ba ce. Wannan ni ina ganin shine tsantsagwaron jahilci. Kai ba annabi ba, kai ba Allah ba, to ai ina kake da damar da za ka ce fahimtar ka kawai za a ɗauka ai, ko kuma ka ce fahimtar ka ce daidai, ta wani kuskure ce? A'a, yadda Imamu na Shafi ya faɗa, fahimta ta daidai ce, amma ta wani ma ta iya zama daidai. Aha, fahimta ta daidai ce, amma ta wani ma ta iya zama daidai. Shikenan. To zuwa zai wa zai zaci wannan? Sai dai Usman da sai dai Ali. Amma babu wani abu, kowa ra'ayinsa ya faɗa, babu wani maganar damuwa a zuciya ko maganar kaza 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 kaza, babu. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا وهيب حدثنا ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كانوا يرون أن العمرة في أشهر الحج من أفجر الفجور في الأرض، يجعلون المحرم صفرا ويقولون: إذا برد دبر وعفى الأثر وانسلخ سفر حلت العمرة لمن اعتمر. قدم النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه صبيحة ربيعة، وأصحابه صبيحة رابعة مهلين بالحج، فأمرهم أن يجعلوها أمرة، فتعاظم ذلك عندهم، فقالوا: يا رسول الله، أي الحل؟ قال: حل كله. حدثنا موسى، موسى زنتدمو، ابن إسماعيل أن إسماعيل. حدثنا وهيب، وهيب يا زنتدمو. حدثنا ابن طاووس، ابن طاووس يا زنتدمو، عن أبيه، يا كربو daga babansa, an Ibn Abbas, abin da ya samo daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya kare da gare su. Kale ce kanu ya rauna, suna ganin annal umrata, umra, fi ashhuril hajji, a cikin watannin haji. Su zamanin jahiliya kenan, Larabawa suna ganin umra min afjarul fujuri, tana daga wato fajirci, saɓan Allah gungume ne a ce ai umra wato a cikin watannin haji, ba daidai ba ne, fil ardi, a cikin ƙasa. Wa yaj'aluna al-muharram, suna sanya Muharram safar, ma'ana suna canja Muharram ya zama safar saboda kawai ya dace da buƙatar su. Me Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa?
Inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-din al-qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum. Amina ne yake cewa wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Amina ne gaba? Ha? A a. Gaba to. Yawwa, yuhillunahu aman. Yawwa, to shine wannan. Yuhillunahu aman wa yuharrimunahu ama. Liyu'tu iddata ma harrama Allah zuyina lahum su'u amalihim. Saboda haka ta kai shekara takan kai wata 13 shekara, saboda ana cancanja me? Ana cancanja watannin. Wa'annan watannin masu alfarma su idan suna da wata buƙata sai a ce to an canja wata wane sai wata wane zai dawo. To kaga wannan shine ba daidai ba. To wannan shine min afjarul fujur fil ard. Wa yaj'aluna al Muharram, suna sanya Muharram ya zama safaran safar. Wa yaquluna, suna cewa haba ai umra ba za a yi ta ba sai dai idza barad dabaru, idan raƙumi ya bayyana, ma'ana ya gama zirga-zirgarsa ya koma gida. Wa afal atharu, take-take da aka yi na raƙumi da ƙafan mutane duk ya shafe, shikenan gari ya zama sai 'yan gari, iska ya shashare wannan. Wansa lahar safaru, safar kuma ya fita. To hallatul umra, to a nan ne za a yi umra. Limani itamar, ga wanda yake sanya umra. Amma cikin watannin haji a'a, ba a yi umra ba. Wanda ya yi umra a watannin haji ya zo da sabon abu. Faƙadiman nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya zo wa asabu da sahabbansa sabihata rabi'a, sun zo ran kwana na huɗu game Zulhijja, muhillina suna talbiya, sun yi harama bil haji da haji. Fa amarahum, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce su an yaj'aluha umratan, a canja ta ta zama umra a cikin kuma watannin hajjin. Fata azama zalika indahum, sai abin ya zama wani irin gingirin, wani bambarakwai a wajensu. Umra kuma a cikin watannin haji, umra fa a watannin haji. Fata azama zalika indahum, sai abin ya girmama a zukatansu. Faƙalu, sai suka ce ya Rasulullah, manzon Allah, ayyul hillu, me ake nufi ne da wannan cire kayanmu? Me ake nufi da wannan? Ana nufin mun yi umra ne ko kuma wani irin cire kaya ne? Ƙala, sai manzo Allah sai ce hillun kulluhu, ya ce a cire kaya dukkansa, a ciru daga barin wata doka ta umra, an yi umra a cikin wa'annan kwanakin. To wannan abin shine yayi nauyi a wajensu. To amma kuma tunda shi mumini ya bi annabi shine zaman sa lafiya. Eh, annabi ya ce kaza ai shine zaman lafiya. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. To shi yasa kawai sai sahabbai suka yi. Sauran minti nawa? Ba za a yi ba, ƙwarai ko kafin manzo Allah ya zo ba a umra a cikin watannin haji, babban laifi ne. Eh, salamin tibiyar mala alƙadi ya za mu ƙara ba kwana nan. To shikenan za mu tsaya nan a sa shaida. Alai sana sa mana shaida saboda kada gobe mu zo. A wa yake da tambaya akan azumi ko kuma sallah ko zakka ko haji? Na'am. Wane ne? To malam. Na'am. Da Allah a isan man nan. Na'am. Aha.
Aka ɗau jininsa aka ba wani? Eh, to yayi kyau wannan tambayar. Mutum ne yake azumi sai aka ebi jininsa aka ba wani. To azuminsa lafiya lau. Saboda shi na san kila abin da ya sa ya magana, ko da yake a bai ji bayanin da aka yi ba ne jiya. Shi azumi yana ɓaci ne da abin da ya shiga ba da abin da ya fita ba. Maganar nan ta fito? Saboda haka azuminsa lafiya lau. Sai dai amma ya zama da amincewar likita. Likita ya san za a iya ibar jininsa kuma ya zauna lafiya, don kada a yi majinyata biyu. Sai wa Malam Abbas.
Aka kula mutumin da ake bin sa azumi kafin ya rama sai ya mutu kuma bai rama ba.
Na'am.
Me ya matsayin wannan abin da jama'a suke yi?
Wanda ake bin sa azumi bai rama ba har ya mutu, to wannan shi kenan, shi aka ɗorawa bai samu yi ba, shi kenan Allah ya gafarta masa, shi ya san dalilin da ya sa bai yi ba. In kuma an ga za a yi masa, a iya yi, amma bai zama lalle ilalla ba. Yawwa, kamar haka sallah, haka azumi, duk wannan matsayin su kenan, amma banda zakka. Ita zakka da yake haƙƙin mutane ya shigo, to ita ko an yi wasiya in ba an samu confirm an fitar da zakka ba, sai an fitar da zakka. Yawwa, to shine. Na'am. Na'am. Zakkar kono da zakkar da kai duk abu ɗaya ne, Hausa ce, harshen Hausa ne ya bambanta. Ana cewa zakkar kono, ana cewa zakkar fidda kai, ana cewa zakkar azumin watan Ramadan. Duk suna ne ya bambanta.
Da kuma kamar niyyar azumi na farko idan aka yi, kullum sai an maimaita ko ta farko?
E, niyyar azumi, idan kai niyyar azumi ran farko, ka ce Allah na yi niyyar yin azumi kwana 30 ko 29, ta isan maka. Amma idan kullum ka tusa an so, amma in baka tusa ba shikenan ta yi. Eh, amin, amin. Na'am, ina jin ka. Na'am. Na'am. Yana son ya sha ruwan? Na'am. Ana kiran sallah ya sha ruwan? To, yan uwa, mutum ne wai ya ci abinci bai sha ruwa ba da sahur, to kuma sai ji ana kiran sallah. To tambaya zan yi, kiran sallan na as-salatu ne ko kuwa? Na as-salatu ne? To shikenan sai ya sha ruwan, ladan yana kira shi yana shan ruwa. To wannan sai ya kame bakinsa ya rama wannan azumin. Saboda ni ladanai ba sa kiran sallah sai an samu tabbacin alfijir ya keto. Idan alfijir ya keto mutum ya ci abinci, to dole sai ya rama wannan ranar. Ba dan ba dan ba ma sai a ce sai ya yi kafara ta wata biyu, saboda abin kamar da alamar ganganci. Yawwa, dan baka sha ruwa ba ai sai ka hakura, tunda dai ka ci abinci ai zai dan ƙara raka ka. Amma yanzu ga sai ka yi ramuwa. Allah sa ba kai ba ne. A to, na'am, sewa. To, mutum ne yana, na'am. A'a, mutumin da bai da lafiya yana da ulcer ta zama chronic ko? To wannan da baka ba za a faɗi cewa ulcer ga matsayinta ba, sai idan likita ya duba ya ce ga matsayin ulcer nan, wane e to kaga ulcer nan taka ka daina azumi, in ba haka ba za ta kashe ka. To daga nan sai mutum ya daina azumi. To a nan wajen maganar ciyarwa abin ya danganta ga mutane kamar haka. Wannan ya shiga cikin almaridul muzminu, marar lafiya wanda warkewarsa ba sa rai, kamar tsoho tugub-tugub, kamar mace mai shayarwa, kamar mace mai Mai shayarwa, kamar me? Tsoho? Yau kawai mai ciki. Yau to waɗannan su malamai sun yi bayani, suka ce dukkansu an masa rangwame su ciyar da mudunnabi in suka kai azumi. Wannan an masa rangwame. Yawwa, wasu malamai suka ce a'a, kamar ita mai shayarwa da mai ciki za su iya sirama, amma tsoho tugub-tugub da marar lafiya wanda lafiyarsa Allah kaɗai ya san za a samu lafiya ko ba za a samu lafiya ba, wannan kawai su ciyar a ci gaba da rayuwa sai abin da Allah ya yi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.